Ɗaukar Fansa, kashi na 23, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Nobel. Bayan tafiyan abokan Mashkur cikin gida, Ashraf ya nufa ba tare da damuwan komai ba, don ya san duk bincikensu babu hannunsa a ciki. Damuwarsa ɗayan matsalar da take shirin kunno kai gidansu, wanda baya ko tantama shine sila. Hawaye ya share sannan ya ce, "Ba na yi da nufin na sa yayana cikin matsala ba ne, kuma ban taɓa tunanin abin zai zama haka ba, amma ina jin kunya ranar da yaya Ashimar zai gano. Allah ka rufa min asiri, bai kamata na zama silan tashin hankalinsa ba. Ya yarda da ni fiye da kowa, yana shawara da ni, ya mai da ni tamkar amininsa wanda yake gawa matsalar shi ji daɗi. Bai min shamaki da ko ina a cikin gidansa ba. Lokacin Anti Maryam ina ɗaukanta in fita da ita, bai taɓa nuna min damuwarsa ba. Me yasa yanzu zan zama silar rashin kwanciyar hankalin shi?" Da kanshi ya ba ma kanshi amsa da ci gaba da faɗin, "Ban taɓa tunanin mutuwan anti a lokacin ba, ban kuma yi tunanin wata rana Zakiya za ta shigo cikinmu ba. Da ban aikata abin da na aikata ba." A hankali ya fara sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Allah ka fitar da ni, ban yi dan na cutar da yan uwana ba, na aikata babban kuskure." Da ƙyar iya tashi ya fara shirin tafiya aiki. Shi ko Ashimar yana komawa ɗakinsa ya shiga toilet wankan sayi. Bayan ya fito ne nutsuwa ta fara sauko mai. Shiryawa ya shiga tare da sauke ajiyar zuciya sosai, yake jin nutsuwa na samun shi. Ta haka bayan ya gama komai ya nufi ɗakin Zakiya. Kwanci take ta rubuta ciki akan gado, har ya gaji da sallama bata iya amsa mai ba. A hankali ya isa bakin gadon ya zauna tare da kiran sunanta. Kim amsawa ta yi, duk da ya lura ba bacci take ba. Hannu ya sa ya ɗago ta, nan ya ga fuskan da ta yi jawuwar saboda kuka, idan da duk a kumbure. "Subhanallahi, Zakiya, me yayi zafi haka?" Ɗauke idan ta yi ta juyar da kanta gefe. Hannunsa ya gani kwance a kuncinta, sai a lokacin ya tuna cewa ya mare ta, don haka ya shafa gurin tare da cewa, "Kash." Jawo ta yi ta kwanta a jikinsa, duk da tana turjewa tare da bige shi, bai saurare ta ba, ya shiga faɗin, "Allah ya wuci zuciyarki, ki gafarce ni, raina ne ya ɓaci, kuma dan Allah ko da wata rana kika ganni cikin wannan halin, kada ki zo kusa da ni." Waigowa ta ta kalle shi a ran ta ce, "Kamar mai aljanu?" Ɗauke kanta ta yi tare da faɗin, "Ni dai dan Allah ka kai ni gurin Umma, wallahi na gaji da zama a nan." Cikin kuka ta yi maganar tare da tsiyayowan hawaye. Na ce ki haƙuri, ko akan wani dalili zan ɗauke ki na kai ki gida? To wa ma ya gaya miki haka ake aure? Za ki zo kina ce min wani kin gaji? Hawaye ta share sannan ta fara ƙoƙarin tashi daga jikin shi, amma ya ƙara matse ta. A hankali ya shiga 'yan wasanni da jikinta, duk tutture shin da take bai sa ya daina ba, sai ma wani sauƙi ajiyar zuciya yake. Ita ko Zakiya hankalinta ƙara tashi yayi, dan babu abin da ta tsana irin ta ji hannun Ashmar a jikinta. Ganin haka take tamkar cin amana Antin Maryam take. Shi kanshi Ashmar haushin da yake bata kenan, wato har ya manta da Anti Maryam, yana shirin buɗe shafin iskanci. Wannan tunanin ya sa ta fashe da kuka. Ashraf ko daidai wannan lokaci ya yi nisa, har wani gurnani yake yi tare da rawan jiki. Jin kukanta ya sa shi kwantar da ita tare da ɗaurar kakarkarinsa a nata. Sosai ya rikice har ya daina jiyo kukanta, duk da cewa kukan karuwa yake yi har kusan 9 yana abu ɗaya ba tare da ya gaji ba. Ganin ba shi da niyyar sakinta ya sa ta gantsara mishi cizo. Kama kanta ya yi ya danna hancinta da ƙirjin shi. Jin yana neman kashe ta yasa ta cire bakinta. Shi ma cin yanayin da ke nuna ya ji zafi ya ce, "Ashe ke muguwa ce haka? To Allah dai yana kallon ki. Dan tsabar mugunta ki rasa wadda zaki cutar sai mijinki." Ɗauke kanta ta yi dan bata son kallon shi, har ga Allah haushi yake bata, amana anti yake ci. To idan shi zai iya, ita ba za ta iya ba? Dan anti na da daraja sosai a idanta. Dama an ce mata sun fi maza riƙon amana, amma banda haka ta yaya yaya Ashmar zai dinga neman wani abu a wajenta? Ashmar ku miƙewa yi tare da kallon agogo. "Ayya," ya faɗa tare da mai da kallon shi kan Zakiya, "kin gani ko kin ɓata min lokaci, gashi har 9 ta yi." Sanin ba za ta kula shi ba ya sa shi gyarawa jakarsa ya zama tare da faɗin, "Bar na wanka." Juyawa ya fice ɗakin. Bayan shi Zakiya ta da harara tare da faɗin, Maye kawai, duk jikina zafi yake min. Baran ma ƙirjina ya ji labari, wallahi Allah ya isa. Wani wai kin bata min lokaci, sai ka ce ni ce na riƙe shi. Jiyawa ta yi ta kalli jakarsa ta tabbatar dawowa zai yi, don haka ta yi kwafa ta miƙe ta isa gaban madubi, biro ta takarda ta ɗauko, sannan ta dawo bakin gado ta zauna. Bata jima ba ta gama rubutun, ninke takardar ta yi, sannan ta buɗe jakan Ashmar ta sa mai a sama ta maida ta rufe. Bayan Ashmar ya gama kintsa jikinsa, ya nufi ɗakin Zakiya cikin sauri-sauri. Zakiya na ganin shigowar shi ta miƙe ta nufi toilet. Murmushi kawai ya ɗauki jakarsa ya juya ya fice. Cikin sauri ya nufi part ɗin Ummi. Tun kafin ya shiga yake jin hiransu, sai dai murya Aisha ya fi na kowa tashi. Tura ƙofar ya tare da salama, gaba da idonsu ya dawo kansa, amma banda Ramadan da ya ɗauke idonsa can gefe tare da murjike fuska. Shi ko Ashmar kusa da Ashraf ya zauna, fuskansa babu yabo babu fallasa. Baya gaida Ummi, Aisha da Ashraf suka gaida sa. Ramadan kuwa ƙara ɗage hancin shi yayi sama. Ummi ce ta ce, "Yau babu aikin ne? Na ganka a gida har kusan 9 da wani abu." "Akwai Ummi, na ɗan tsaya tattarawa su muhimman takardu ne." "To Allah ya taimaka." "Amin," ya ce, sannan ya juya yana kallon ɗakin kamar mai neman wani abu. Zuwa can dai ya kasa haƙuri ya juya barayin Aisha ya ce, "Aisha, ina ummu? Na san dai yau ba za ta iya zuwa makaranta ba." "Eh, ta ma yi bacci tun ɗazu." Sun koyar da kai tare da faɗin "Okay." Gyara murya Ummi ta yi, sannan ta ce, "Sai na ji abu babu daɗi. Ji Ashimar da hankalinsa za ka zauna ka faɗa da Ramadan, banda lalacewa, shekara nawa yake tsakaninku? Ko Ashraf da kuke sako da sako, ban taɓa jin kun irin wannan ba." "Ummi, ni ban yi faɗa da shi ba, gargaɗi kawai na masa, sai ya nemi ya min rashin kunya. In ban da shi yana takama da rashin kunya, ni sa'ansa ne da har zan bige shi ya rama akan ummita?" Miƙewa ya sannan ya juya ya kalli Ramadan ya ce, "Ai ban san kai maƙiyina ba ne sai ka kashe ummita. Wawa kawai, ƙaramin ƙaramin ɗan iska. Idan kana ganin kai jarumi ne, ka tare ni ka yi da ni, ba da ƙananan yara ba." Jiya yi tare da faɗin, "Ummi, na wuce." Cire tagumi yayi sannan ya ta ce, "A dawo lafiya." Gaba ɗaya su bayan Ashraf suka bi da kallo har Ummi. Yana fita Ramadan ya ce, "To Ummi, kin dai ji irin maganan ganin da yake faɗa min ko?" Kallon Ramadan ta yi sannan ta ce, "Na ji Ramadan, kuma na ji daɗi da baka ce mishi komai ba. Sannan ba na son ka ƙara faɗi in faɗa da shi, dan ba sa'an ka bane." "Yanzu Ummi, haka kurin ban mashi komai ba sai na zauna ya ta yaba min magana marasa daɗi?" "A'a Ramadan, akwai abin da ka masa, babu yadda za a yi ya yi wannan abin da yake yi haka kurum. Ni na tabbatar yana da dalili, zurfin ciki ne ba zai bashi ya faɗa ba. Kai dai ka yi tunani da kyau." "Wallahi babu abin da na masa. Kowancan zuwan da muka yi, wallahi lafiya lau muka rabu, kuma bayan tafiyan mu na ba shi waya da shi." "To ni dai na ce kar ka ƙara tanka masa, ka bar ni da shi, zan san yadda zan ji in ji ko ma meye daga bakinsa." Cikin sauri Ashraf ya ce, "Ummi, kar ki wani tuhume shi. Yaya Ashmar fa ba cikin hayyacin shi yake ba, ko kin matsa mishi ma wani surkullen zancen zai miki." Tun bayan rasuwar anti Ashmar ya birkice kamar taɓaɓɓe. Wallahi duk abin da Ashmar yake yana sane cewa Aisha. Sannan ta ƙara da cewa kamar yadda Ummi ta faɗa ne kawai abin da yake tunani a kansa, amma wallahi garas yake. Ai shi yanzu ya manta da Anti Maryam, ai wadda ya mutu ya riga ya mutu, yanzu ta kanwarta yake. Shi yasa ni wallahi bana ragawa namiji, ai namiji munafiki ne. Jifa jifa yadda Anti Maryam ta dinga mai biyayya, idan ka gansu gwanin ban sha'awa kamar su aɗiye juna, amma ji inda yake wani kishin banza akan kanwarta. Allah ya sa ma yana mata addu'a. A kaikaice Ummi ta kalli Aisha sannan ta ce, "Wai ke ko Aisha, kina da lafiya? Wani irin maganganu ne wannan saboda Allah? Ke bakinki ba zai furta alheri ba? Da a ce ke yar uwar Maryam ce, to da na ce kishi ke damunki." Hawa Aisha ta share sannan ta ce, "Wallahi Ummi, ina son Anta Maryam sosai, jinta nake tamkar yar uwata ta jini." "A'a a'a, baki ƙaunarta, da kina ƙaunarta ba za ki ki jininta ba." Hawaye Aisha ta share sannan ta ce, "Wallahi Ummi, ina son Anti Maryam sosai, jinta nake tamkar yar uwata ta jini." "A'a, baki ƙaunarta, da kina ƙaunarta ba za ki ki jininta ba." Ashraf bai sake cewa komai ba, yana nan inda yake kamar an makale shi. Hankalin shi Ya kai kololuwa gurin tashi, bin su da ido kawai yake har suka gama wannan zaman. Shi ko Ashimar yana tafe a cikin motar shi yana sauke ajiyar zuciya, don ya tabbatar maganganun da ya gaya wa Ramadan dole ya fahimci ya san komai, kuma ya san yanzu zai nemi ɗan iskan abokinsa domin warware abin da ya ƙulla. Tuno da Zaki ya yi har ya sa shi ya saki wani ƙayataccen murmushi. Yariyar ta nutsu sosai har takan bashi tausayi, sai dai sannan da Maryam na raye yarinyar ta fi walwala, ta ma fi kyau, sakamakon koyaushe fuskanta na ɗauke da murmushi. Ina dai ka ganta a ɗaure, to akwai abin da take buƙata. Ga surutun tsiya, faɗi ba a tambaye ka ba, me yasa yanzu duk ta bari a yanzu? Zakiya ba ta da bori kamar da. Idan ban manta ba, a da surutunta na ɗaya daga cikin abin da yake sa ni nishaɗi. Shagwabanta na matuƙar birge ni, dalilin da ya sa kenan nake jin yadda Maryam ta sayo mata abin da ranta yake so a wancan lokacin. Ban san birge ni abin yake ba, sai yanzu da ba ta yi. A tunanina mugunta mugunta daidai kawai na ga tana fushi. To yanzu ni me yasa ba ta min? Ya zan yi in damu matata da farin cikin ta? Tsaki ya ja bayan ya tuna Mashkur ne ya lalata mata rayuwa. Abin yana matuƙar damunsa, yana jin kishin Mashkur sosai a cikin zuciyar shi, kuma idan bai ɗauki mataki ba ya ci amanar Maryam. Da wannan tunani ya isa ofis yana ci gaba da karta kansa. Ni ba wai son Zakiya nake ba, ina taya matata kishin yar uwarta ne. Bayan ya nutsu ofis ya buɗe jakarsa domin ciro wasu takardu, nan ya ci karo da guntuwar takarda. Cikin mamaki ya ɗauka don ya sa bai ajiye irinta ba. Da mamaki sosai akan fuskansa ya buɗe takardar, sannan ya shiga karantawa. Abin kunya gotai gotai da kai, ka tumurmushe ƙanwarka, ko kunya antina baka ji. To idan kai zaka iya cin amananta, ni ba zan iya ba. Ko ka manta kai mijin antina ne? Dariya ce ta kama shi har haƙoransa suka bayyana a fili, ya ce, "Mai hali dai baya barin halinsa. Ka ji min yarinya da wani irin tunani." Murmushi ya sake yi, sannan ya miƙe yana zagaye ofis ɗin. Yanzu haka za mu yi da yarinyar nan, tana son ta haramta min abin da Allah ya halasta min. Murmushi ya sake, sannan ya koma ya zauna. Ko da ya koma gida da yamma, samun ƙofar ta yi a rufe, bai kuma binta kanta ba har washe gari. Ta kama weekend Ashmar baya fita, da haka ya daɗe zaune a falo har kusan ƙarfe 10, tun yana sa ran fitowar Zakiya har ya gaji da jira ya tashi. Gashi wani mugun yunwa yake damunsa, don haka ya miƙe ya tattara wayoyinsa ya yi waje, cikin gidan ya nufa kamar kullum. Gaba ɗaya suna zaune a falo, shi ma zama ya bayan sun gaisa ya ce, "Ummi, ba ku yi ragowar abinci ba?" Baki a buɗe Ummi ta ce, "Wani irin abinci kuma? Sai ka ce gauro?" Tsintan kan shi da faɗin, "Ai Ummi ba ta jin daɗi ne, ciwon ciki ke yawan matsa mata." "Subhanallahi, wai kuna zuwa asibiti kuwa? Bini bini a ce cikin ta na ciwo, kuma ban taɓa jin kun je asibiti ba. Ai tana shan magani." "A'a, wannan ba uzuri ba ne, kai likita ne, ka yi ƙoƙari ka kai ta asibiti. Idan kuma baka da lokaci, Ashraf ya kai ta." "Zan kai ta, Ummi. Aisha, dan Allah samu min abin da zan sa a ciki na, yunwa nake ji." Bata jima ba Aisha ta dawo da katon tire da ta ajiye a gaban shi. Saukowa ƙasa yi ya zauna sosai yana ci, suna hira, ya saki jikinsa sosai tamkar baya da wata matsala. Bayan ya gama suka hau hira da Ummi da Aisha cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, sai kusan 12 rana suka tashi hiran, dan haka ya nufi fat ɗinsa. Yana dab da shiga suka haɗu da Ashraf, kiransa yayi suka shiga falonsa tare. Zakiya da ke falo tana jera abincin da ta gama dafawa yanzu nan ta ji an taba ƙofa. Zabura ta yi tare da kallon ƙofar don ta ji kaman takun mutum biyu ne. Ashima ta gani, don haka bata san lokacin da ta kwasa da gudu tana ƙoƙarin haurawa sama ba. Bakin Ashraf a sake ya ce, "Zakiya, ya da gudu haka?" Cak ta tsaya don ba ta zaci tare suke ba. Ashimar da ke ta murmushi don shi dariya ma ta bashi, don ya san abin da ta rubuto masa yasa take gudun haɗuwa da shi. Dawowa ta yi cikin sanyin jiki ta gaida Ashraf, sannan ta sunkuyar da kanta ta sake cewa, "Yaya, ina kwana?" Tare da tsare ta da ido yayi tare da faɗin, "Ƙarfe nawa yanzu?" Har yanzu bata kalle shi ba illa turo baki da ta yi tana wasa da hannunta. Ashraf ma kallon su yake yana murmushi dan ya fahimci akwai wata a ƙasa. "Tambayan ki nake fa." Murya ciki ciki ta ce, Ni ban sani ba. Oke, wancan abincin na safe ne ko na rana? Nan ma shiru ta yi don zaman shi a falon ya hana ta fitowa har lokacin da ya ƙure. Ba magana nake yi ba, yaya bacci ne ya kwashe ni sai da na tashi na ga lokaci ya ƙure. To yayi kyau, sai ki je ki cinye kayanki, ba zan ci ba kuma kin yi na farko kin yi na ƙarshe, kar ki sake min haka. Na kula so kike ki kashe ni, ni dai wallahi na yi rashi, rashin da har abada bana tunanin zan samu tamkar Maryam. Ba ta bari na da yunwa, na ji daɗin rayuwa da ita kuma ba na haɗa matsayinta da na kowa, ba na tunanin akwai wata mace da za ta maye min gurbinta. Haƙuri kawai nake don ban da yadda zan yi. Cikin ido Zakiya ta kalle shi, ji ta yi maganar bata mata daɗi ba, wato haƙuri yake da ita har ya gama faɗan shi ba ta jin me yake cewa ba, nan ta ji haushin kalmar da ya yi amfani da ita. Sai ji ta yi Ashraf na cewa ki zauna mana, dago kanta ta yi nan ta fahimci ashe Ashmar ya bar wajen. Jiyawa ta yi ta shiga ɗaki, tabbas ta ji daɗi da ta ji Ashmar yana yaban Anti Maryam, amma bata san me yasa ta ji haushi da yake cewa wai haƙuri yake da ita ba. Tana jin mutsu a falo har kusan ƙarfe 2, wani irin yunwa take ji amma ta kasa fitowa, rabanta da abinci tun jiya. Zuwa can ta ji shiru alamar sun fita, miƙewa ta yi ta fito, yadda ta bar abincin haka ta same shi ba su taɓa ba. Wani haushi ta ji ya kama ta, haka ta daure ta zuba abinci ta ci kaɗan. Da daddare ta so ta ƙi amma ta kasa, haka ta shiga kicin dole zuci yadda cike da tunani kala-kala. Bayan ta kammala wanka ta yi tas pad ɗin Ummi take son zuwa, amma tana tunanin kar Ashmar ya dawo ya yi faɗa. Gashi tun rana ta ke sa ran ganin Ummita amma bata shigo ba, rabanta da yarinyar tun lokacin da Ashmar ya fita da ita bayan Ramadan ya hankaɗe ta. Wata zuciyar ce ta gargaɗe ta da ƙin zuwa domin hakan na iya jawo matsala. Sai misalin ƙarfe 8:30 na dare Ashmar ya shigo, har yanzu Zakiya na zaune a falo. Nesa da ita kaɗan ya tsaya sannan ya shiga kwanci agogon da ke ɗaure a hannunsa tare da faɗin baki yi bacci ba? Eh, daman jiran ka nake, ina son zuwa na gaida Ummi. Da tsohon daren nan ki bari sai gobe da safe. Turo baki ta duk da cewa ba kallonta yake ba, ya san dole tana cikin fushi. Ta gefen ido ya kalle ta ya yi murmushi sannan ya ce kin ci abinci ne? Kau da kanta ta yi sannan ta yi magana ciki-ciki. Tsaki ya ja tare da faɗin kina wani magana kamar wadda bakinta ke ciwo, idan ma baki ci ba ai cikinki ne, ke kika sani. Tafiya ya fara yana ƙoƙarin shiga ɗakin sa. Zakiya ta sake cewa yaya ni dai yanzu zani. Oke to sai kin dawo. Kuka ta fara domin al'amarin Ashmar ya ishe ta. Wani irin haushi ta ji ya kama ta, a ce a cikin gidan ma sai a ce mutum ba zai fita ba, anya ba za ta gudu ba. Ummita kadai take tunani, amma da tuni ta bar gidan nan. Wata zuciyar ce ta ce me zai hana ki ɗauki ummitan ki gudu da ita? Nan ta amincewa wannan shawara ta zuciyarta. Cikin sauri ta nufi ɗaki, jakar ta zazzage ta duba ko tana da isassun kuɗin da za su kai ta gida, kusan 5K ta gani, ta haka ta sauke ajiyar zuciya. A cikin 'yar ƙaramar jakarta ta zuba duk wani ƙaramin abu da za ta nema tare da kayan Ummita kala biyu ta ajiye a gefe. Washe gari da asuba bayan Abba ya idda sallah ya nufa gida, carbi ne a hannunsa yana ja tare da istighfari. Motar police ya gani a ƙofar gidan shi har guda biyu, nan take ji gabansa ya faɗi. Ɗaya daga cikinsu ne ya taho ya miƙa wa Abba hannu cikin mutunci da girmamawa sannan ya ƙara da cewa Alhaji kai ne mai gidan nan? Eh ni ne, amma Allah ya sa lafiya. Eh lafiya lau, muna wani bincike ne akan wani yaro ɗan Kano mai suna Mashkur, yau kusan satinsa 3 kenan ba a gan shi ba. Mun samu labarin suna takun saƙa da ɗanka. Hannu Abba ya sa ya cire hular da ke kansa sannan ya ce wani ɗan nawa a ciki? Ni duk a cikin yarana babu maraji, basu ma da lokacin kansu balle na wani. Eh muna dai son ganin sa ne, akwai wasu tambayoyi da za mu yi masa, dan a yanzu mun samu takalminsa shi Mashkur da wayarsa a bakin wani kogi da ke nan Abuja, kuma ranar da zai taho ya shaida wa wasu daga cikin abokan shi zai zo gurin ɗanka Ashraf. Ikon Allah, Abba ya faɗa sannan ya ce yanzu dai idan na fahimta ana zargin shi Ashraf ne akan batan yaron. Murmushi matashin ɗan sandan yayi sannan ya ce kar ka damu baba, bincike ne kawai za mu yi, idan har muka tabbatar babu saka hannunsa a cikin ma an jima nan zai dawo gida. A jiya zuciya Abba yayi sannan ya ce ai Ashraf ɗin ma baya nan, jiya da yamma na ake shi Bauchi, amma yau zai dawo.
Na muku alƙawari idan ya dawo zan kawo shi da kaina. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Babu damuwa baba, muna jira." Abba yana tsaye har suka bar unguwan, sannan ya juya ya shiga gida zuciyar cike da damuwa. Da misalin ƙarfe 7:30 na safiya Zakiya tama ta gama shiryawa, duk da cewa wata zuciyar na hana ta yin hakan, amma tana matsar da ita gefe, tana son iyayenta, ta fi walwala a cikinsu. Don haka yanzu Ummita kawai take jira. Tana jin Ashmar yana karyawa a falo, zuwa can ta ji shigansa a ɗaki. Ko tantama bata yi ba, bacci zai koma, balle jiya ya ta lura bai yi bacci da baccin da ya zamar mai tamkar ibada ba idan ba a falon Ummi yayi ba. Don haka ta fito falo tunanin hanyar da za ta bi ta yi idan ta kula ta ƙwace tana cikin wannan hali, sai ga Ummita kamar an je hota. Rungume ta Zakiya ta yi tare da faɗin, "Na ya fi shi Ummita, yau kwana 2 ban ganki ba." Cikin taɓa baki ta ce, "Ai anti na ce take hana ni zuwa, idan na ce zan zo sai ta ce za ta zane ni. Yanzu ma Ummi ce ta ce ta bar ni na zo." Jinjina kai Zakiya ta yi, sannan ta ce, "Rabo da ita, daman na gama shiryawa, kitso zamani da ke. Momi, ai baki min tsifa ba?" "Eh, ba damuwa, a can za a tsefe mana a wanke mana." Cikin murna Ummita ta miƙe jaka Zakiya ta ɗauko, suka fito harabar gidan. Babu kowa sai mai gadi. Sannu Zakiya ta mai tana ƙoƙarin fita, mai gadi ya ce, "Hajiya, mai gidan fa? Na ga za ku fita da ƙafa." "Eh, yana kwance ne, bai jin daɗi, kuma nan ne za mu, babu nisa." "To, a dawo lafiya." Cikin sauri suka bar layin, ba su wani sha wahala ba suka samu motar da za ta kai su har tasha. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Zakiya nan ta fito, za ta samu motar da zai kai ta har tasha. Shin za ta je har tashan kuwa Ashmar bai san ta fita ba, ko kuma ya za ta kai? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Sannan ku yi haƙuri da karatun nawa, ina fama da matsanancin ciwon wuya. Za ku ji karatun nawa ya muku wani iri.